Liverpool ta doke Real Madrid da ci 2-0 a wasan da ya kasance mai ƙayatarwa da kuma ban mamaki. Wannan nasara ta nuna ƙwazon Liverpool a fafatawar tare da ƙarfafa musu gwiwa. Real Madrid, duk da cewa sun ƙoƙarta a cikin wannan wasa, amma ba su samu damar farke ko ɗaya daga cikin harin da aka kai musu ba. Leicester City sun shirya naɗa Ruud van Nistelrooy a matsayin sabon kocinsu. Wannan mataki na nufin ƙungiyar tana neman amfani da gogewa da dabarun tsohon ɗan wasan gaba na Manchester United don jagorantar da su zuwa nasarori. Harry Maguire da Lisandro Martinez sun koma atisaye tare da ƙungiyar Manchester United. Wannan babban nasara ce ga ƙungiyar, musamman a ɓangaren tsaron baya, ganin cewa su biyun suna taka muhimmiyar rawa a tsarin wasan ƙungiyar. Camavinga ya bar filin wasa na Anfield sakamakon rauni da ya samu. Wannan babban koma baya ne ga Real Madrid, kasancewar tasa yana taka muhimmiyar rawa ta tsakiya a kuma taimakawa wajen tsaron baya da kuma kai hari.